Sana'a wata aba ce mai matuƙar mahimmanci a cikin al'umma, kuma duk wanda ya riƙi sana'a ya wuce wulaƙanci a rayuwa. To shi yasa mu ma a cikin sashin namu na Gani da Ido cikin shirin Gari Ya Waye, sashin nan da ke zaburar da matasa, 'yan mata, zaurawa, matan aure har da masu buƙata ta musamman su rungumi sana'a domin su zama masu dogaro da kawunansu, muka fi mayar da hankali akan sana'o'in da da na yanzu, musamman sana'o'in hannu, saboda muhimmancin su cikin al'umma. To a yau din kuma sashin ya ziyarci wata baiwa Allah ce mai sana'an yin kwalliya. Ita dai Malama Safiya Zakari matan aure ce wacce ta koyi sana'an yin kwalliya ta iya, kuma take koyar da 'yan mata da matan aure domin su dogara da kansu. Ta shaida wa sashin Gani da Ido dalilan da yasa ta koyi sana'a tana matan aure da kuma irin ci gaban da ta samu da alfaharin da take da wannan sana'ar. Ga yadda zantawa tamu da ita ta kasance. Wannan wani sana'a ke, Malama Safiya?
Sana'a ne na gyaran na jiki.
Kamar me da me?
Nan ana makeup, ana gyara kai, ana kuma wanke ƙafa da sauransu.
Ya aka yi kika tsinci kanki akan wannan sana'a?
Yanda na yi na tsinci kaina akan wannan sana'a, na koyi sana'ar nan tun kafin na yi aure. Bayan na yi aure sai na ji ina da sha'awan yin wannan sana'a, saboda dama ni gaskiya ina son kwalliya. Mace ce mai son makeup asali na, kuma ina da ra'ayin yin kwalliya. To bayan na koyi sana'an nan, na yi tunanin bari in zauna dai in buɗe shago ina gyara mata fannin kwalliya.
Kina nufin kina da aure?
Ina da aure.
Kina nufin aurenki kikan iya taimaka ma gidan aurenki da wannan sana'ar?
Kwarai da gaske.
Ya aka yi kika koya ta?
Na koyi sana'an nan kamar yadda na faɗi daga baya kafin na yi aure.
Shekara nawa kenan?
Kusan shekara 15.
Da yawa sukan fara sana'a ba tare da sun je wurin wani ubangida ya koya musu ba. Ita Safiya, yaya abin yake?
Ina da wacce ta koya mini sana'an nan, tana Unguwar Sarki. A nan na koyi sana'an nan kafin na yi aure.
Kina nufin da girman ki koyi sana'a?
Ina gama secondary school kafin na je jami'a na koyi sana'an nan. Bayan na je jami'a kuma ina ma student a hostel.
Kafin ki buɗe naki, shekara nawa kika yi kina koya?
Na yi shekara 2 ina koya a wajen madam ɗina.
Yanzu kin kai shekara nawa da buɗe naki?
Yanzu shekara na 4 kenan da buɗe sana'a na.
Ke kaɗai ne ko akwai wasu waɗanda suke zuwa su koya a wurinki?
Na yaye wa'yansu sosai kuma na ba su certificate.
Wani matakai ake bi wurin zuwa a koyi wannan sana'ar, Malama Safiya?
Kafin mutum ya shiga, akwai abubuwan da mutane suke kawowa, kamar wa'innan da kake gani, duk kowa sai da ya kawo nashi.
Kamar me kenan?
Farko dai ana kawo su dabino mudu 2, kabin biskit kwali 2, shampoo guda biyu da conditioners guda biyu da kuma kuɗi 5000 a kai kafin na ɗauki wanda yake son ya koya sana'an nan. Kuma daga baya ƙarshe kenan, bayan mutum ya iya ya gama, idan yana son na masa freedom, nakan masa freedom. In kuma baka so, sai in baka certificate ɗinka.
Mutum yakan kwashe kamar shekara ko wata nawa kafin ya tabbatar da ya iya kuma an yarda da iyawansa?
Mutum yana kai shekara 1. Idan har kana son ka iya sosai, za ka kai shekara 1 kana koya. Mostly yanda suke yi, bayan mutum ya kai shekara 1, madam ɗin ta san cewa yes, mutumin nan ya iya, za ta iya ɗaukan shi aiki ya ci gaba da mata aiki, ta ga ƙurewar shi kafin ya je ya samu nashi na kanshi.
Ba ki fuskantar ƙalubale da waɗannan 'yan mata?
Ina fuskantar ƙalubale a gurinsu, to amma shi rayuwa kamar yadda ka faɗi, shi rayuwa kamar yadda ka faɗi, duk mutumin da ya zo ya ce maka yana son ya koya sana'a kaza, mutumin nan yana da interest akan sana'an kenan, one. Secondly, a matsayinka na wanda yake koya wa mutumin sana'a, zaka zauna psychologically ka kalla shin mutumin nan yana da ra'ayi akan sana'an.
To Malama Safiya, me da me ake tanada ko kike amfani da shi a wurin sana'ar?
Abin da ake tunanin za a gani a shagon salon shine ɗaya su pedicure, manicure, retouching, washing da su makeup.
To a ƙarshe, wani kira zaki ma su wa'annan mata da matan aure wurin ganin sun dawo sun rungumi sana'a domin su dogara da kansu?
A ƙarshe ina kira ga mata su tsaya su koyi sana'a domin su dogara da kansu. Yanzu ba a jiran namiji, ba a jiran maza, ba komai namiji ke miki ba. Ya kamata a ce kina da sana'anki, kina da abin yi domin ki dogara da kanki, ke ma za ki amfana da shi kuma 'ya'yanki ma za su amfana da shi.
Ya kike ji yau ga ki a cikin shirin Gari Ya Waye?
Gaskiya alhamdulillah, na gode ma Allah, na ji daɗi, na yi farin ciki sosai. Ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya kara ɗaukaka DITV.
Ita kuma Aisha Muhammad Awal da Husaina Muhammad Awal suna daga cikin waɗanda suka jajirce suke koyon sana'a. Sun shaida wa sashen Gani da Ido dalilan da yasa suke koyon sana'a a matsayinsu na 'yan mata. Su ma ɗin ga yadda zan tamu da su ta kasance. Me ya jawo hankalinki ke koyon wannan sana'a?
Abin da ya ja hankali na shine saboda shagon nake zuwa wanke kai. So na ga yadda take yin abubuwan ta ba kala na sauran shago ba, komai nata daban ne. Shi yasa kawai na ji ina so ta koya min aiki. Shine na zo na yi mata magana, na ce ina so in fara koyan aiki a wajenta.
Kina nufin kina koyon wannan don sha'awa ne ba don sana'a ba?
Ina koya don sha'awa kuma don sana'a duka.
To yaya kina ɗan gane yadda abubuwan yake?
Ina ganewa sosai ma.
Me ya jawo hankalinki wurin koyon sana'a a matsayinki na 'yar budurwa?
A'a, ai ba zai yi a ce saurayi shi zai dinga yi maka komai ba. Akwai abin da dole kanka kai ma za ka dinga yi. Ko kalan iyayenka ba sa da ƙarfi, in kana sana'anka za ka iya taimaka musu. Ko kalan za ka yi aure, a matsayinka na budurwa za ka iya taimaka ma kanka, ba komai ba ne sai iyayenka sun yi maka.
Ya aka yi kika dawo nan shagon da koyon sana'ar?
Eh to, gaskiya ina zaune a gida bana sana'an komai. Ina zaune sai dai in jira a bani. Na ga hakan bai dace ba. Na zo gurinta na yi mata bayani, ta ce ba komai in zo. Na ga abin da ya kamata in kawo, ta ɗauke ni na fara sana'a.
To yaya, an fara iyawa?
Alhamdulillah, an fara.
To in bayan an yi auren za a iya taimaka wa miji da wannan sana'ar?
Sosai kuwa, in Allah ya yarda.
Ki ba ƙawayenki 'yan mata shawara da kowa ya rungumi sana'a domin dogaro da kai.
Eh to, gaskiya ina ba ma 'yan uwana mata shawara, matan aure da zawara da 'yan mata, su tashi su nema sana'a, don zama haka ba zai yiwu ba. Dole sai kana tashi kana neman ma kanka abin da zaka taimaka ma kanka da 'ya'yanka da 'yan uwanka da mijinka baki ɗaya.
To wannan babban ƙalubale ne ga sauran al'umma, da fatan kowa zai jajirce ya rungumi sana'a domin kowa ya tsira da mutuncin kansa. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na